من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 28 ga watan Zulhijja, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na da shekara 1434, wanda ya daidai da 2 ga watan Nuwamba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, bisa lissafi na Gregorian calendar, na da shekaru 2013. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a wannan masallacin wanda aka fi sani da masallacin AA Gwandu, wanda ke cikin babban birnin Sokoto, unguwar Sabuwar Arkilla, inda muka saba gabatar da karatu a cikin littafin Sunanul Mujtaba na Imamun Nasa'i, ɗaya daga cikin kutubu sita. Mun saba gabatar da wannan karatun a kowane sati daidai wannan lokacin. Da yarda Allah, a yau za mu tashi ne daga inda muka kwana a wancan satin. Bi ma'ana za mu tashi hadisi na 8 wanda Imamun Nasa'i ya tunƙa ma babi na kai ne. Al'imamun Nasa'i yake cewa,
بسم الله الرحمن الرحيم. باب السواك في كل حين. قال المصنف رحمه الله: أخبرنا علي بن خشرم قال حدثنا عيسى وهو ابن يونس عن مسعر عن المقداد وهو ابن شريح عن أبيه قال: قلت لعائشة رضي الله عنها: بأي شيء كان يبدأ النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل بيته؟ قالت: بالسواك.
Masha Allah. A nan Imamun Nasa'i ya zo da hadisi wanda ya ƙunshi mazaizai shida tsakanin shi da Annabi sallallahu Alaihi wasallam, wanda ga al'ada Imamun Nasa'i yana zuwa ne da isnadi wanda tsakanin shi da Annabi akwai mutum biyar, to sai a nan ya yi nuzuli, ya zo da isnadin a matsayin nazil.
Wanda yake kunshe da mazaizai shida gabanin a kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya fara ne kamar yadda ya saba, ya ce babu siwaki fi kulli hinin, babin yin asawaki a cikin kowane irin lokaci. Babu wani lokaci da ke ga musulmi wanda aka karhanta ko kuma aka haramta yin asawaki. Duk da mai azumi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu yana yin asawaki. Don haka babu wata sa'a a cikin kowane irin yini wadda aka karhanta ko kuma aka haramta yin asawaki. Sakamakon haka malam sai ya tunka babi, babu siwaki fi kulli hinin. Ai haza babu siwaki fi kulli hinin. Wannan babi ne da ke magana a kan yin asawaki a cikin kowane irin lokaci. Ya ce, akhbarana Aliyu ibn Khashram, malamina Aliyu ɗan Khashram ya ba mu hadisi. Wane ne Aliyu ɗan Khashram? Malaman hadisi suka ce shine Alhafiz Abul Husayn Aliyu ibn Khashram bin Abdurrahman Almarwazi. Wannan shine cikakken sunan shi. Yana daga cikin manyan malaman hadisi waɗanda ake yi mataki da Alhafiz, wanda kamar yadda na yi magana ko kuma na saba ambatawa, Alhafiz yana daidai da a ce general a cikin gidan soja, don haka ba ƙaramin malami ba ne. An haife shi hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 160, inda Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ran shi a daren Lailatul Qadri shekara ta 257 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina. Ya yi karatu hannun malamai da dama daga cikin manyan malaman musulunci. Ya ɗibi karatu da tarbiyya ta musulunci ga hannun manyan malamai. Daga cikinsu kuma akwai Abdullahi ibn Wahab. Abdullahi bin Wahab babban malami ne a cikin ɗaliban Imamu Malik. Kusan malamai suna cewa Imamu Malik bai karantar da wani ɗalibi wanda ya karantu kuma ya tarbiyyantu kamar Abdullahi ibn Wahabin ba. To, wannan malamin namu Ali bin Hashram ya yi karatu ga Abdullahi bin Wahab. Bugu da ƙari ya yi karatu ga Sufyan bin Uyaina, ya kuma yi karatu ga Waqi bin al-Jarrah, sa'annan ya yi karatu daga Hushaim bin Bashir, da dai sauran malamai daga cikin manya-manyan huffazai na hadisi waɗanda duniya ba ta sake maimaita irinsu ba. Lokacin da ya fahimci cewa ya yi zaga a cikin karatu, idanuwan shi sun buɗe a cikin karatu, yana hange a cikin karatu abinda ammi ko kuma mutumin da bai yi karatu ba bai iya hangawa, sai ya buɗe makaranta, wadda a cikin makarantar an samu ɗalibai masu yawa. Daga cikin ɗaliban da suka yi karatu hannun shi akwai Imamu Muslim, wanda ya rubuta littafin Sahihu Muslim. Sannan akwai Imamu Tirmizi, akwai Imamu Nasa'i, akwai Ibnu Khuzaima da dai sauran malamai waɗanda aka tabbatar da cewa sun yi karatu hannun shi. Babu shakka Ali ibn al-Hashram yana cikin malaman da ake cewa suna da hadisi sama ga 100,000. Yana karantar da hadisi ga ka ba rubucewa yake yi ba. Wannan malamin Ali ibn al-Hashram Sai ya ce haddasana Isa ibn Yunus, haddasana Isa ibn Yunus, malamina Isa ɗan Yunus ya ba mu hadisi. Malamai suka ce wane ne Isa ɗan Yunus? Aka ce shine al-imamu, al-qudwa, al-hafiz, al-hujja, Abu Amr, Isa ibn Yunus as-Sabi'i al-Kufi. Wannan shine cikakken suna tare da title na wannan malamin. Shugaba ne a fage na ilimi. Haka ma al-qudwa jagora ne wanda ake bi a cikin aiki na ilimi. Al-hafiz kuma abin da ya sani cikin ɗabaƙoƙan marwaitan hadisi ya fi abin da ya jahilta yawa. Al-hujja yana da sama ga hadisi 300,000 da ya haddace. Abu Amr shine alkunya shi, Isa ibn Yunus shine sunan shi, As-Sabi'i thumma al-Kufi. Wannan shine cikakken sunan wannan malamin da Imamun Nasa'i ya zo da shi a cikin wannan isnadin. Wannan malamin ya tashi tun yana ƙarami mai hazaƙa matuƙa, sa'an nan mai matuƙar kwaɗayi ga karatun addini. Don haka ya zagaye makarantun ne na wannan lokacin. Babu wata makaranta da yake jin labari akwai wani babban malami a cikinta, ko wata ƙasa wadda ake cewa ga wani malami can ya shahara, face ya yi tsinke zuwa ga makarantar ya yi karatu ga hannun malamin. Daga cikin malaman shi akwai Hisham ibn Urwa, Hishamu ɗan Urwa, shi ko Urwa ɗan Zubairu, Zubairu bin al-Awwam, taubashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dogarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, wanda Annabi ya ce duk wanda ya kashe wannan Zubair to ɗan wuta ne. Sai ku gashi gurin yaƙi wanda aka samu tsakanin sahabbai, wani mutum da ake kira Ibnul Hurmuz ya sa takobi ya sare kan wannan babban sahabin, wato Zubair bin al-Awwam. Ya ɗauka takobi da jini ya nufaci Imamu Ali, domin yana cikin sojojin Imamu Ali a wannan lokacin. Ya ce, ya Imam, ine maka albishir. Ya ce, me kake mini albishir? Ya ce, qataltu ibna Safiya, ine maka albishir na kashe ɗan ɗan Safiya, Safiya goggon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Imamu Ali ya ce, a fi qatli ibn Safiya yuftakhar, e ashe cikin kashe ɗan Safiya ake alfahari da bugun gaba? Yace to kama kanka, inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu qatilu ibn Safiya fin nar. Yace wallahi na ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa wanda ya kashe ɗan ɗan Safiya ɗan wuta ne, la haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari yayi karatu ga hannun Imam A'amash da Abdullahi ibn Abi Ziyad da Yahya ibn Sa'id al-Ansari da Abdurrahman bin Abi Laila da Sufyanu Sauri da makamantansu, waɗanda babu shakka manyan malamai ne na musulunci. Da ya kammala neman ilimi, sai ya buɗe tashi makaranta kamar yadda yake al'adar sauran malamai. Ya karantar da ɗalibai daban-daban, har ma da wasu daga cikin malaman shi waɗanda ya yi karatu gare su lokacin ƙurciya sun dawo sun kasance ɗalibai gare shi, kamar irin Hammadu ibn Salama bin Dinar, ya karantar da wannan malamin, sa'an nan daga baya ya dawo ya yi karatu ga hannun shi. Daga cikin ɗaliban shi akwai Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba, Akwai Ishaq ibn Rahuwai, akwai Ali ibn Khashram, akwai Musaddad bin Musarhad, akwai Yahya ibn Ma'in, akwai Hisham ibn Ammar, sa'annan akwai Ismail bin Ayyash. Waɗannan dukkaninsu malamai ne, manyan malamai waɗanda musulunci ke bugun gaba da su. Sun yi karatu ga hannun wannan hafizin Isa ibn Yunus. Malamai daban-daban sun yi maganganu kan wannan malamin, wanda babu shakka Imamu Ahmad, Yahya ibn Ma'in, Abu Hatim Ar-Razi, Imamun Nasa'i suka tabbatar da cewa wannan malamin siƙa ne. Babu shakka ana karɓar hadisan shi, sa'an nan hadisan shi ingantacce ne, domin ko yana da cikakkiyar adala, sa'an nan yana da cikakken dab'i. Allah Maɗaukakin sarki ya mishi rahama. Bugu da ƙari, Abu Hatim Ar-Razi da Ishaq bin Rahuwai sun tabbatar da cewa babu wani malami a wannan lokacin wanda yake ɗaga hannu idan Isa ibn Yunus ya ɗaga hannu, idan dai ana magana a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani lokaci, saboda ganin irin ƙwaƙwalwar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, sai wani daga cikin malamai ya ce zai jarabta shi. Wannan malami ana kiran shi Ibrahim bin Hashim al-Baghawi. Sai ya ɗauki littafin wannan malamin, ya zauna ya kwafe littafin, sai ya ƙara wasu abubuwa, ya cire wasu abubuwa. Abin da ya rubuta, ya rubuta sama ga hadisi 70,000. Wallahi da ya bijiro ma wannan malamin yana karatunsu ɗai bayan ɗai, babu inda ake ƙara alif face ya ce an yi ƙari a wannan gurin. Haka ma babu inda ake cire alif face ya gane cewa an cire alifin a wannan gurin. Da ya kammala bashi karatu ya ce, hayya, ya ce, ai baka sani ba, ina mai tabbatar maka babu wani abu da za ka ƙara ko ka rage a cikin hadisan da na sani a kowane lokaci, dare ko rana, rani ko damana, face na gwada maka abin da ka ƙara ko kuma abin da ka cire. Babu shakka wannan malamin yana daga cikin manyan malaman musulunci. Shi kuma ya karɓo daga malamin shi, ya ce an Mis'ar. Wane ne wannan Mis'ar? Malamai suka ce shi ne Alhafiz Sheikhul Iraq, Abu Salama, Mis'ar bin Qidam bin Zuhair Al-Kufi. Waton hafizi ne, kamar yadda ɗalibin shi shi ma hafizi ne. Bugu da ƙari ana mishi kirari da Sheikhul Iraq, saboda a ƙasar Iraq babu wani wanda ke bugun gaba da ilimi face ya duka makarantar wannan malamin ya yi karatu. Ƙasashe daban-daban ana zuwa neman sanin hadisi daga wannan malamin. Ya yi karatu ga hannun malamai irin su Amr ibn Murra Alhamdani, irin su Qatada, irin su Ibnu Abi Laila, irin su Ibnu Shihabin Az-Zuhri, irin su Muhammad ibn al-Munkadir, irin su Muhammad ibn Abdullah ibn Zubair, irin su Miqdam bin Shuraih da makamantansu. Da ya kammala karatu, shi ma sai ya buɗe jami'ar shi ta hadisi, inda malamai irin su Sufyan ibn Uyayna suka yi karatu ga hannun shi, irin su Yahya ibn Sa'id al-Qattan, irin su Suleiman at-Taimi, irin su Waqi bin al-Jarrah, irin su Abdullah ibn al-Mubarak, irin su Muhammad ibn Bashar da makamantansu. Wanda malamai sun yi maganganu masu kyau game da wannan malamin. Wanda akwai wani malami da ake kira Yahya ibn Ma'in, wanda tsara ne ga Imam Ahmad.
Malamai kuma suna cewa bai kasa Imamu Ahmad a fagen ilimi ba. Yake cewa ma ra'aitu ahadan azbatu min Mis'ar, ban taɓa ganin wani mutum mafi tabbatuwa, bi ma'ana mafi sanin abin da ya karanta kwatankwacin Mis'ar ba. Kun koga ya zauna da Imamu Ahmad ko? Amma kuma yake bai taɓa ganin tamkar wannan malamin Mis'ar bin Kidam ba, la haula wala quwwata illa billah. Imamu Ahmad yake cewa babu shakka Mis'ar yana cikin malamai siƙa waɗanda suke a martaba ta farko cikin jeren giyar malamai irin su Shu'uba da makamantan shi. Bugu da ƙari, an samu Sufyanu bin Uyaina yana cewa ba don irin su Mis'ar ba ma da duniya ta halaka, la haula wala quwwata illa billah. An kwatanta shi da malamai daban-daban, inda Abu Zur'a Ar-Razi ya ce babu shakka Mis'ar ya fi Sufyanu Sauri, kuma Mis'ar ya fi Shu'uba idan dai ana maganar hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda ma wani malami wanda ake kira Abu Hatim ya ce wallahi Mis'ar ya fi Imamu ahli sunna, wato Imamu Ahmad bin Hanbal as-sabir fil mihna. Kun ku ga duk malamin da ake gwamatsawa da irin su Imamu Ahmad, babu shakka ba ƙaramin malami ba ne, domin ko Imamu Ahmad yana da hadisi miliyan 1 a cikin kanshi. Malami ne wanda idan za ka kashe shi, wallahi ba zai juya baya ya bar gaskiya ba. An azabtar da shi kan ya bar gaskiya, har sai da ya kasance saboda bulolin da ake mishi, wani ɓangaren jikin shi ma ya fara ruɓewa. Za a wanke gurin a riƙa cire naman da ya ruɓe saboda yawan dukan da ake mishi, domin ya sauko daga bisa fatawa ɗaya daga cikin miliyoyin fatawoyin addini da yake da su. Amma wallahi bai sauko ba, ya zauna a gidan sarƙa a kurkuku tsawon watanni kusan 30, amma kuma bai damu ba, ya jure yana nan bisa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da suka gada daga sahabban Annabi, as-salafun salih, Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu rahama. Shi kuma wannan malamin Mis'ar ya ce anil Miqdam wa huwa ibnu Shuraih, ya ce ni kuma na karɓo hadisin daga Miqdam. Wane Miqdam ne? Sai ya ce wa huwa ibnu Shuraih. Wannan Miqdam shine ɗan ɗan Shuraih. Malamai suka ce wane ne Miqdam bin Shuraih? Aka ce shine Miqdam bin Shuraih bin Hani bin Yazid Al-Harisi Al-Kufi, wanda babban malami ne a ainihin garin Kufa. Yana cikin ɗabaka ta shida ta malamai. Bugu da ƙari, Imamul Bukhari ya ruwaito hadisan wannan malamin Miqdam, sai dai ba a cikin sahihi ba, a cikin Adabul Mufrad. Imamu Muslim a sahih, Abu Dawuda a sunan, Tirmizi a Jami, Nasa'i a sunan, Ibn Majah a sunan, dukkaninsu sun ruwaito hadisan shi. Malamai sun yabo mai yawa kan wannan malamin, wanda idan kana son faɗaɗa bayani da bincike a kan shi, sai ka duba littafin Tarihul Kabir na Imamul Buhari a ainihin juz'i na 7 shafi na 430, da Tahzibul Kamal na Imamul Mizzi a ainihin juz'i na 3 shafi na 54, da littafin Takhrij Asma'i Siqat, Tarihu Asma'i Siqat a ainihin dattijo na 1446, da littafin At-Tamhidu lima fil Muwatta Na Ibn Abdulbarri Annamari a juz'in farko shafi na 333, da littafin Tarihul Islam na Imamu Zahabi a juz'i na 5 shafi na 166. Malamai sun tabbatar da cewa Miqdam bin Shuraih siƙa ne, babu ko shakka. Shi ko Miqdam ya ce an abihi, ya karɓi hadisin daga baban shi. Wane ne baban nashi? Malamai suka ce shine Shuraih bin Hani bin Yazid Al-Harisi Al-Kufi. Wannan shine baban Miqdam, wanda malamai sun ce babu shakka wannan yana cikin manyan malamai siƙa waɗanda ba a samu shakku ko kokwanto game da kasancewa su siƙa ba. Siƙa ne kamar yadda ɗanshi yake siƙa. Babban malami ne daga cikin manyan malaman musulunci. Ya yi wa fati alhalin kasancewar hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekaru 90, bi ma'ana ya yi wa fati gabanin wafatin Anas bin Malik. La haula wala quwwata illa billah. Shi ma domin faɗaɗa bayani kan shi, ka nemi littafin Tahzibul Kamal a ainihin juz'i na 2 shafi na 576, da littafin Tahzibut Tahzib a juz'i na 4 shafi na 330, da littafin Taqribut Tahzib a juz'in farko shafi na 350, da littafin At-Tabaqat na Ibn Sa'ad a juz'i na 6 shafi na 90, da littafin Al-Bidaya wan Nihaya a ainihin juz'i na 9 shafi na 29. Babu shakka malamai sun tabbatar da Shuraih bin Hani babban malami ne siƙa daga cikin manyan malaman musulunci. Kun ga isnadin mu an kullo daga siƙa zuwa siƙa zuwa siƙa zuwa siƙa ko? Wanda wannan ita ce siffar hadisi wanda yake ingantacce, za a ruwaito shi daga mutanen kirki, ya kasance babu shizuzi a cikin matanin, sa'an nan ko babu illa. Sai mu ce wannan hadisi hadisi ne sahihi. Wannan malamin Shuraih bin Hani ƙala ya ce, ƙultu li Aisha radiyallahu anha, na ce wa Ummul mu'minina Aisha, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda. Wace ce Aisha? Malamai suka ce ita ce Ummu Abdullahi, uwar Abdullah, duk da yake bata haifi Abdullahi ɗin ba, amma ta ji ana ma sauran mutane alkunya. Gashi Allah Maɗaukakin sarki bai albarkace ta da haihuwa ba, sai kasance tana kwaɗayi ga haka. Sai ta nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa fa tana nema a yi mata alkunya kamar sauran matan da suka taɓa haihuwa. Sai Annabi ya ce, to daga yau ne muke alkunya da Ummu Abdullah. Haka ma tana cikin ummahatul mu'minin, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda kamar yadda muka sani uwayen muminai ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Kun ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam uwa ne, uwaye ne ga muminai. Don haka ya kasance bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya neme su aure, saboda ko babu wanda zai neman uwarshi aure ko? To su ma uwayen muminai ne ga baki ɗaya, ba za su yi aure ba, mata Annabi ne a cikin aljanna. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, idan muka dubi mahaifinta shine Abubakar As-Siddiq al-Akbar, babban maji daɗi kuma masoyin Annabi. Annabi ya ce, law kuntu muttaqizan khalilan min dunillahi lattakastu Aba Bakarin khalila. Da zan riƙi wani masoyi kuma bayan Allah, In riƙi wani maji daɗi, yake to da na riƙi Abubakar shine maji daɗi na. Wani lokaci kuma yake cewa babu wani daga cikin ku da ya taɓa yi mini alkhairi face na rama wannan alkhairin. Yace sai fa Abubakar shi kaɗai ne ban iya rama irin alkhairin da ya mini. La haula wala quwwata illa billah. To Ummul mu'minin Aisha yar Abubakar As-Siddiq al-Akbar ce, wadda ya aure ta ne gabanin yayi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina, bayan wafatin Khadijatul Kubra wadda ita ce matar shi ta farko. Ya aure ta alhalin kasancewar tana shekaru 6, sa'an nan ta tare ga hannun shi alhalin tana da shekaru 9, kamar yadda hadisai ingantacci suka tabbatar. Ka duba littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 3894, da hadisi na 3896, da hadisi na 5133, da hadisi na 5134, da hadisi na 5156, da hadisi na 5160. Hadisai sun tabbatu cewa annabi ya auri Ummul mu'minina Aisha tana shekaru 6, wanda wannan abin yana cikin abin da Yahudu a wannan lokacin suke so su yi amfani da shi su ci zarafin annabi sallallahu alaihi wasallam. Su a iya tasu fahimta, bai halatta a auri mace ba ta kai shekaru 18 ba. Idan ta kai 18 a gare su ta yi hankali, za ta zaɓi wanda take so ta aura. Don haka aka samu wata mata daga cikin takadaran mutane. Wannan matar ‘yar asalin ƙasar Siriya ce, amma a 1989 sai ta koma a United States of America ta yi nationality. Wannan matar tana bugun gaban cewa ita musulma ce, amma kuma take buɗe baki ta ce babu shakka auren annabi sallallahu alaihi wasallam da Ummul mu'minina Aisha yana a matsayin fyaɗe. La haula wala quwwata illa billah. Sai ka duba fa auren Ummul mu'minina Aisha, annabi ne fa yayi auren. Sa'annan uban amarya shine As-Siddiqul Akbar, ga ta kuma ta kasance cikin ummuhatul mu'minin. Ga ta annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari, ya ce ya kwanta a cikin baccin shi sai ya mafarki an zo mishi da wata mata a cikin tufafi na siliki masu launin kore. Ya ce sai aka buɗe fuskar ta sai ga Aisha ce. Ya farka ya ce to in dai haka ne wannan mafarkin daga Allah yake, to babu shakka zai tabbatu ya kasance gaskiya. Idan ko ba daga Allah yake ba, ba zai tabbatu ba. Bukhari ya zo da wannan hadisin ba ƙirƙirowa ne ba, hadisi na 3890 da hadisi na 5078 da hadisi na 5125 da hadisi na 7011. Muslim ma ya zo da shi hadisi na 2438. Wani lokaci ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, ya ce wannan ya faru ne ya kazatan lafil manam. Mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam ya zo sai ya gwada mishi sura Aisha Ummul mu'minina, ya ce hazihi zaujatuka fi dunya wal akhirah, wannan ita ce matarka duniya da lahira. Kun ga cewa tun annabi bai san zai auri Aisha ba, Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa mishi ita ta fuskar da ya aiko mala'ika Jibrilu ya mushi bushara ga auren Aisha. To amma kuma sai gashi ana ƙoƙarin a misalta wannan a matsayin fyaɗe. Ga musulmi dubu kan dubu a ko'ina cikin duniya Sun kasa su ba da kariya ga wannan. Ya za a buɗe baki a ce Annabi Muhammad ya yi fyaɗe, a ce Abubakar As-Siddiqul Akbar shi ya ba da ‘yar shi aka yi fyaɗe, a ce mala'ika Jibril da Allah ya aiko da albishir shi ne ya yi albishir na yin fyaɗen, Allah Maɗaukakin Sarki kuma shi ya zaɓi a yi fyaɗen. Ya zukatan musulmi suke ji idan an yi haka? Babu shakka duk wanda bai ji zafin haka a zuciyar shi ba, to wallahi babu ko da ƙamshi imani a cikin zuciyar shi. Domin ko annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Za a zagi mahaifinka ko a zagi mahaifiyarka ko wani daga cikin mutanenka, kai faɗa ko? To, ya fi cancantar kai faɗa idan aka taɓa annabi bisa ga nasabarka, domin ko annabi shine mafi ɗaukaka ga kowa a faɗin duniyar nan. To haka fa ga ƙasashe can sun kafa dokoki, auren da aka yi da macen da bata kai 18 ba, aure ne rusasshe, za a kai su kotu a yi musu hukunci, uwayen ɗiyar da uwayen mijin da mijin da duk wanda yake da hannu a cikin auren. Babu shakka wannan ba ƙaramin ta'addanci ba ne. Sa'an nan an yi amfani da hanyoyi na zamani, an cusa muna wannan a cikin zuciya. Wallahi da yawa daga cikin musulmi hangen suke yi idan an yi ma yarinya aure ba ta kai shekaru 18 ba, matsayin laifi ne. Da yawa ga aurarraki nan da ake yi a irin waɗannan shekarun da ba su kai 18 ba, za ka ji musulmi da kansu suna ta aibantawa, alhali ga abu a cikin asahhu kutubil musannafa, hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisan, Imamu Tirmizi da sauran malaman hadisi daban-daban sun tabbatar da haka. To amma kuma an buɗe baki an ce auren fyaɗe ne. Ka wayi gari kana ganin irin wannan auren matsayin laifi ne. Wallahi hadisi ne da ya zazzagaye littattafai daban-daban. Na ambaci littafin Sahihul Bukhari a gurare daban-daban. A Sahih Muslim hadisi na 1422, Sunanu Abi Dawud hadisi na 2121, da hadisi na 4933, da hadisi na 4935, da hadisi na 4936. Ibn Majah a littafin Sunan hadisi na 1876. Bugu da ƙari, Imamu Abu Ya'ala a Musnad hadisi na 4600 da 4897. Bugu da ƙari, Abu Dawudu Tayalisi a ainihin hadisi na 1454. Dukkaninsu sun tabbatar da cewa Annabi ya auri Ummul Mu'minina Aisha tana shekaru 6, ta tare gidan shi tana da shekaru 9. Wani ma hadisin da Imamu Abu Dawuda ya zo da shi a littafin shi na Sunan. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zarce Aisha a cikin gida tana wasan yara, domin a lokacin tana shekaru 9, ba ta yi wayon da za ta kasance cikin sahun manya ba. Tana wasa kamar yadda yara ke wasa da ‘yan bebin roba ko? To a lokacin tana da wani doki wanda aka sassaƙa na icce, tana wasa da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hudo gabanta, ya dube ta ce, "Ma haza ya Aisha? Aisha, kuma wannan menene?" Sai ta ce, "Ai wannan khailu Suleiman, doki Annabi Suleiman ne nake wasa da shi." La haula wala quwwata illa billah. Ta ce kuma dokin yana da fika-fikai waɗanda yake tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya ya shuɗe ya batta a cikin abin da take aikatawa.
Don haka ba abin da ke yiwuwa ba ne ga musulmin kirki ya riƙa kallon auren da ake ma mata tun suna da ƙananan shekaru a matsayin laifi. Idan fa ya ga wannan a matsayin laifi, to ya yi raddin sama ga hadisi 20 daga cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya ƙaryatar da saƙon da aka aiko ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Don haka ‘yan uwa musulmi, kada ba Yahude ya lalata mu, kada mu sake ba Yahude ya zalunce mu ya raba mu da addinin Allah. Bugu da ƙari, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa, ya Rasulallahi, wane ne mafi soyuwan mutane gare ka? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Aisha. Aka ce cikin mazafa? Ya ce mahaifinta, wato Abubakar As-Siddiqul Akbar. Hadisi ne na 3662 a littafin Sahihul Bukhari da 4356 a Sahihu Muslim, hadisi na 2384 hadisin a littafin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 3885. Babu shakka malamai sun tabbatar da irin tsananin son da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi ma Ummul Mu'minina Aisha, wanda malamai suka zo da wannan a littattafansu daban-daban. Wata rana matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun haɗu sun yi mitin, cewa fa suna gani kamar Annabi ya fifita Ummul Mu'minina Aisha a kansu. Haka ma sahabban shi babu wanda yake kawo ma Annabi wata kyauta sai ranar girkin Aisha. Sai su riƙa jin kukan kaji a gidan Aisha, amma su ba su ji a nasu ba. Sai suka yi mitin, aka ce a tura Ummu Salama ta je ta yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam magana, ya yi masahabban shi magana, ya suna keɓe Aisha kurum suna aiko kyauta ranar girkinta, ba su aiko irin wannan kyautar a ranar girkin su sauran matan. Ummu Salma ta yi ma Annabi magana, bai ce mata komai ba. A gari ya waye suka tambaye ta ya aka yi, ta ce ya yi shiru bai ce mini komai ba. Suka ce koma ki ƙara faɗa mishi haka. Ta koma ta yi haka, Annabi bai ce mata komai ba. Suka tambaye ta ta faɗa musu haka. Suka ce sake komawa dai ki ba ki sake tuna mishi haka. Ta koma, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ta amsa, ya ce ina mai tabbatar muku, ku bar cutar da ni a cikin sha'anin Aisha, ku bar damuna a cikin sha'anin Aisha, domin ko duk da mala'ika Jibril ba sahabbai ba, bai taɓa kawo mini wahayi ina cikin mayafin ɗaya daga cikin ku ba in ba Aisha ba. Kun ga ashe duk da mala'ika Jibril ya fifitar da Aisha, balle a yi maganar sahabbai. Jin haka sai ta ce, Ya Rasulallahi, a tubu ilallahi, ina neman tuba zuwa ga Allah min azaka, daga dai cutar da kai wanda aka sani na yi. Sai ta koma ta faɗa ma sauran mata ta ce, wallahi kun ji abin da Annabi ya faɗi. Sai suka ce wannan bai yi ba. Suka aika aka kira Fatima bintu Rasulillahi, mudgatun nabawiyya, bada'atun nabawiyya. Suka ce, ya Fatima, kin ga fa abin da ke faruwa a cikin gidan nan. Sahabban nan na Annabi ba su aiko kyauta ran girkin kowa sai ran girkin Aisha, kuma ga mahaifinki yana bugun gaba da ke, muna so ki je ki mishi magana, don Allah ya musu magana su gyara mana. Fatima ta ji ta tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulallahi, ka ji fa kukan da matanka suka kawo, suka neme ni da in faɗa maka. Sai ci, ya ke Fatima, ashe ba ki son abin da nake so? Ashe ba ki sha'awar abin da nake sha'awa? Ta Ce, ya Rasulullahi, duk abin da kake so wallahi ni ma shi nake so. Ya ce, to ki koma ki fitar da kanki a cikin wannan sha'anin. Ta koma, suka ce ki dai koma ki ƙara magana, ta ce wallahi ba zan koma ba. Suka sake mitin, suka ce kai har yanzu dai ba mu gamsu ba. Sai aka aika ɗaya daga cikin matan, Zainab bintu Jahash. To ita a wannan lokacin sai aka ce ta kaurara magana. Sai ta tarar da Annabi a ɗakin Aisha, ta ɗaga sauti, ta kaurara magana, ta ce ya Rasulallahi, mun gaji kai, ka yi muna adalci mana, me yasa baka adalci cikin matanka? Annabi fa ne ake ce ma yayi adalci. Wannan shine sha'anin mata. Kada ka ga cewa kana karatun Bukhari da Muslim, wandon ka tsakiyan ƙwabro ga gemu, sunna ta tabbatu, matarka ta faɗa maka wata magana, ka ɗauke ta da zafi, kana ganin kai irin ka, domin ko ga Annabi abin da aka faɗa mishi. To wannan lokacin da ta kaurara magana, sai Aisha ta taso, ita ma sai ta mayar mata da maganan da zafi. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mayar da Aisha, ya ce ki zauna ki daina magana. Sai ya fuskance ta, ya faɗa mata da cewa babu shakka duk da Jibrilu haka yake yi, yana kawo mishi wahayi ne a cikin mayafin Aisha, bai kawo a cikin mayafin ɗaya daga cikinsu ba. Wannan yasa suka dangana, wanda har a lokacin ƙarshe-ƙarshen rayuwar Annabi, rashin lafiyar da ya yi ta ajali, ya riƙa tambaya, yau ina ɗakin wa? Aka ce kana ɗakin wance. Ya ce gobe fa ɗakin wance, jibi fa ɗakin wance. Yana so ya ji an ce yana ɗakin Aisha. Matan da suka fahimci haka sai suka yi mitin, suka ce gabaki ɗaya kwanakinsu sun ba Aisha har sai Annabi ya ji sauƙi. To a nan ɗakin Aisha Annabi ya yi wa fati, a ɗakin ta aka turbuɗe shi, a ɗakin ta aka turbuɗe As-Siddiqul Akbar, a ɗakin ta aka turbuɗe Al-Faruq, wanda kamar yadda Imamu Malik ya zo da hadisi a littafin Muwatta, Ummul Mu'minina ta ce ta yi mafarkin wasu taurari guda uku daga sama sun faɗo bisa rufin ɗakinta. Ta tambayi mahaifinta Abubakar As-Siddiqul Akbar, ya ce kada ki damu, da sannu Allah zai gwada miki fassarar wannan mafarkin naki. Sai gashi Abubakar ya bar duniya an turbuɗe shi a cikin ɗakin. Umar ya bar duniya an turbuɗe shi a cikin ɗakin. Ga Abubakar, ga Umar, sa'an nan ga manzon Allah. Nan take ta ce wallahi wannan shine fassarar mafarkina. Waɗannan su ne taurarin guda uku, la haula wala quwwata illa billah. To wannan ita ce Ummul Mu'minin Aisha, matar da mala'ika Jibril ke ketowa saman sama daga sama ta bakwai zuwa ƙasa, ya zo ɗaya ce ya Rasulallahi, faɗa ma Aisha ina gaishe ta. Ka faɗa ma Aisha ya Rasulallahi ina gaishe ta. Ba ƙirƙirwa ne ba, Bukhari ya zo da hadisin. Hadisi na 3768 a littafin shi na Sahih, Imamu Muslim a Sahih hadisi na 2447, Imamu Abu Dawud a littafin shi na Sunan hadisi na 5232. To, Ummul Mu'minina Aisha, ita kuma a cikin wannan hadisin, wannan malamin Miqdam ya tambaye ta, wannan malamin baban Shuraih ya tambaye ta, ya ce mata, ya ce ƙala qultu li Aisha, na ce ma Aisha, bi ayyi shay'in kana yabda'u an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama idza dakhala baitahu, wai da me annabi yake farawa idza dakhala baitahu, idan zai shiga gidan shi.
Dakhala fi'ili ne madi, amma iza ta taso shi gaba, idan iza ta taso fi'ili madi gaba tana mayar da shi mudari'i. Wato da annabi ya kai bakin ƙofar gidan zai shiga, zai fitar da asawakin shi ya goge bakin shi, saboda idan ya shiga cikin gidan ya shiga alhalin kasancewar bakin shi na tas, ta yadda matan shi za su ji daɗin haka ko? Ta yadda zai zama darasi gare su su ma su riƙa goge bakinsu. Sai wanda ya shiga cikin babi na kyakkyawar zamantakewa. Bugu da ƙari yana karatun ƙur'ani cikin gidan shi, idan ya goge bakin, kun ga zai ƙara ma bakin daɗi wajen karatun Alƙur'ani, tunda akwai mala'ikin da ke zuwa ya aza bakinka da naki lokacin da kake karatun Ƙur'ani. Duka abin da kake karantawa zai shige cikin cikin mala'ikin, sa'an nan mala'ikin ya kai ma Ubangiji. Sai wannan ya kasance kenan a babi na kyakkyawar zamantakewa. To, an tambayi Annabi sallallahu Alaihi wasallam me yake farawa idan zai shiga gidan shi? Qalat, sai Ummul Mu'minin ta ce bisiwaki, yana farawa ne da asawaki. La haula wala quwwata illa billah. Kaga wannan formula ce gare ka mai gida da kuma ita uwar gida ko? Da yawa daga cikin mata ba su kula da wannan. Haka ma da yawa daga cikin maza ba su kula da wannan. Ka shigo gidanka cikin tsafta, ka goge bakinka, ka gyara jikinka, kana cikin mafi kyawun shiga, ya fi alkhairi gare ka bisa ga ka shigo ka yi biɗin-biɗin, ka ci goro, ka ci wake can ga hanya, ka ci ɗan wake, ka ci finkasau, ka ci menene. Ita kuma ka tarar da ita ta sha tabar da suke azawa ga baki ko? Ta ci ɗinya, ta ci tafasa, ta ci me, da ka buɗe baki ta dona kai, da ta buɗe baki sai ka dona kai. Daga nan sai ka fara tunanin ina ma ya kamata ka je, domin baka ga zama a cikin gidan ba. La haula wala quwwata illa billah. To wannan shine ƙarshen wannan hadisin na ainihin takwas, sai kuma hadisi na tara a cikin wannan littafin wanda malam ya yi ma babi mai zaman kanshi. Bismillah.
باب ذكر الفطرة الاختتان. قال المصنف رحمه الله: أخبرنا الحارث بن مسكين قراءة عليه وأنا أسمع عن ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الفطرة خمس: الاختتان والاستحداد وقص الشارب وتقليم الأظفار ونتف الإبط.
To, a nan Imamun Nasa'i ya tunka sabon babi, babu zikiril fitira al-ikhtitan, babi wanda ke ambaton wasu ɗabi'u da siffofi waɗanda ake kira alfitira, wanda yake karantar da daga cikinsu akwai al-ikhtitan, wato yin kaciya. Kaciya tana cikin siffofi da kuma ɗabi'u na fitira, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ‘yan Adam a kansu, waɗanda na tabbata gaba kaɗan za mu yi bayani a kansu cikakken bayani, domin ko Yahudu sun yi ƙoƙari sun ɗauke mu ga da yawa daga cikin waɗannan ɗabi'un ko kuma siffofin na fitira. Malam ya ambaci hadisi mai mutum shida tsakanin shi da Annabi, kamar hadisin da ya gabata. Kun ga ko a nan kenan muna da isnadi nazili, maimakon isnadi ali wanda yake amfani da shi Wanda ya ƙunshi mutum biyar tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, akhbarana al-Haris ibn Miskinin, malami na Haris bin Miskin ya bani hadisi qira'atan alaihi wa ana asma'u. Wannan hadisin karantawa ake yi ga Haris, wa ana asma'u, ni ko ina ji, ina sauraro. Ya haka ta faru? Wannan malamin Haris bin Miskin malami ne mai matuƙar tsauri, wanda baya ɗaukar wasa, sa'annan bai iya haƙuri ga laifi komi ƙanƙanta shi. Sai ya samu matsala da Imamun Nasa'i a cikin wasu ra'ayoya. Wasu malamai suka ce harkar mazahib ce, kan haka sai ya kori Imamun Nasa'i daga makaranta. Shi ko Imamun Nasa'i yana kwaɗan karatun da ke ga hannun wannan malamin, sai ya koma bayan ƙyauren makarantar, bayan gambun makarantar, ya laɓe inda malam bai ganin shi, yana sauraron hadisi ana karanta ma malamin. Da yake Allah ya yi mishi ƙwaƙwalwa mai cikakkiyar harda, ana faɗi yana harda cewa kamar yadda kake recording da cassette. To idan ya zo karantar da hadisin, ba zai ce na zo gaban malam, malam ya karantar da ni ba, zai faɗa maka gaskiyar yadda aka yi ya samu hadisin, domin bai iya ƙarya ba, ko bai saba ƙarya ba, ba a karantar da shi ƙarya ba. Don haka ce, akhbarana Haris ibn Miskin qira'atan alaihi wa ana asma'u. Wane ne Haris bin Miskin? Malamai sun kace shine al-Imam Abu Amr al-Haris ibn Miskin bin Muhammad bin Yusuf al-Misri. Wannan shine cikakken sunan shi. An haife shi hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekaru 154, ya yi wa fati hijirar na da shekara 250, alhalin kasancewar yana ɗan shekaru 96. Ya yi karatu ga hannun manyan malamai daban-daban, irin su Sufyan ibn Uyayna, irin su Abdullahi ibn Wahabin, irin su Abdurrahman ibn al-Qasim da makamantansu. Da ya karantu sai ya koma ya buɗe tashi makaranta, inda malamai irin su Abu Dawud, Imamun Nasa'i, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Abdullahi ibn Ahmad bin Hanbal, ba Imamu Ahmad ba, Abdullahi ɗan shi. To duka sun yi karatu ga hannun wannan malamin Haris bin Miskin, wanda malamai suka tabbatar da cewa sika ne, sun ba shi martaba mafi ƙoli cikin martaba ta ta'adili. Imamun Nasa'i ya ce sikatun ma'amunun, bugu da ƙari Yahya ibn Ma'in ya ce sikatun la ba'asa bihi, da dai sauran malaman da suka yi maganganu game da wannan malamin. Shi ko ya ce an ibn Wahabin, na karɓa wannan hadisin ga Ibn Wahabin. Wane ne Ibn Wahab? Malamai suka ce shi ne Alhafiz, Al'imam, Shaikhul Islam, Abu Muhammad, Abdullahi ibn Wahabin al-Misri, wanda ɗaya ne daga cikin manyan ɗalibai Imamu Malik. Ya yi karatu ga hannun malamai kamar irin su Imamu Malik, Laisu ibn Sa'adin, Abdullahi Ibn Ziyad, irin su Dahak ibn Jurayj, Abdurrahman bin Ziyad bin An'um al-Ifriqi da makamantansu. Da ya kammala karatu sai ya buɗe tashi makaranta, inda wasu daga cikin malaman shi suka dawo suka yi karatu hannun shi, kamar Laisu bin Sa'ad. Bugu da ƙari cikin ɗaliban akwai irin su Abdurrahman bin Mahadi, akwai Alharis bin Miskin, akwai Suhunun wanda ya rubuta littafin Al-Mudawwanatul Kubra, akwai Yahya ibn Yahya Al-Laisi, ɗaya daga cikin manyan ɗalibai Imam Malik, akwai Ali ibn Khashram da makamantansu. Wannan malamin babu shakka yana daga cikin manyan malamai waɗanda duniya ke bugun gaba da su.
Wallahi an ce cikin ɗaliban Imamu Malik babu wanda Imamu Malik ke girmamawa kamar wannan malamin. Domin ko Imamu Malik yakan rubuta wasiƙu ya aika zuwa gare shi. Idan ya rubuta takarda sai ya ce min Malikin ila Ibn Wahabin faqihul Misra ko faqihul Iraq ko makamancin wannan. Zai rubuta sai ya yi mishi take abin da ba a taba je Imamu Malik ya yi ma wani malami ba. Yana daga cikin malaman nan guda biyar da ake kira turakun Malikiya. Su ne turaku a makarantar Imamu Malik, makarantar da saboda gwaggoriyo mutuwa ake yi wajen neman karatu, wanda shine malami na kan gaba Abdullahi ibn Wahab. Akwai Abdurrahman bin al-Qasim wanda aka fi sani da ɗan Qasimu. Bugu da ƙari akwai Ashab bin Abdulaziz, akwai Yahya ibn Yahya al-Laisi, sa'annan akwai Abdullahi ibn Abdul Hakam. Waɗannan biyar su ne turakun makarantar Imamu Malik. Kuma wannan Ibn Wahabin shine gaba gabaki ɗaya. Ya yi wafati mai ban tsoro, wanda wani lokaci an karanta mishi wani littafi wanda ke bayani akan ahwalul kiyama, zuciyar shi ta kaɗu, hankalin shi ya tashi. Gabanin a kammala karatun littafin sai gashi ya faɗi sumamme. Aka ɗauke shi aka kai shi gida, rashin lafiyar da bai warke ba, wallahi ba da jimawa ba Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ran shi. Don haka malami ne mai tsoron Allah, malami ne daga cikin manyan malaman musulunci. Ya yi tafiye-tafiye ƙasashe daban-daban, ya nemi karatu, ya zauna tare da Imamu Malik shekaru 31, babu inda Malik zai je face sun je tare. Sa'annan ahalus sunna ne cikakke. Wata rana an yi ma Imamu Malik tambaya, menene hukuncin tsefe yatsu kafa a cikin alwala? Imamu Malik ya ce laisa zalika alan nasi, Allah bai aza wannan akan mutane ba. Ibn Wahabin ya ce fatarattuhu hatta khaffa nasu, sai na ƙyale shi har sai da mutane suka rage. Fa qultu lahu indana fi zalika sunna, nace gurin mu akwai hadisi da ke tabbatar da haka. Imamu Malik ya ce fa mahiya, ina sunnar take, faɗi muji. Yace haddathana Layth bin Sa'id wa Ibn Lahi'a, ya ja isnadi har ya kai ga sahabi wanda shi ya karɓo wannan hadisin, Mustawrid bin Shaddad al-Qurashi, ya ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yadluku bi khinsarihi ma baina asabi'i rijlaihi fil wudu. Imam Malik ya ce inna hadha al-hadith hasanun, inna hadha al-hadith hasanun, lalle wannan hadisin mai kyau ne. Yace fa ma sami'tu bihi qattun illa sa'a, ban taba jin hadisin gaba sai yanzu. Sa'an nan ya ce sai na ji an sake ma Imamu Malik tambaya. Imamu Malik yana cewa eh, ana tsefe yatsun kafafuwa a cikin alwala. Kun ga su ne manyan malamai a makarantar Imamu Malik ko? Waɗanda idan Imamu Malik ya yi fatawar da bata yi daidai ba sukan yi mishi gyara, domin sun san babu magana kuma babu ra'ayi wanda ya kai ƙarfin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. La haula wala quwwata illa billah. Wannan malamin ya yi karatu hannun manyan malamai daban-daban. Sa'annan ya kasance mutum mai ƙoƙarin aikin haji. An ce ya yi aikin haji sau 36 a cikin rayuwar shi. Wata rana ya yi tafiya zuwa garin Madina domin ya yi karatu ga hannun wani daga cikin manyan malaman garin Madina. Allah Maɗaukakin sarki bai nufa ba, sai ya tarar da malamin bai da lafiya, ya tarar da malamin bai da lafiya. Sai ce to na je in yau aikin hajji, idan na dawo sai in yi karatu ga hannun shi.
Yana kammala aikin haji, ko da ya dawo sai tarar da cewa malamin ya yi wafati. Ya ce, to zan je wajen malam wane in yi karatu ga hannun shi. Yana zuwa aka ce ai malamin ya makance. Lokacin da ya makance sai dakatar da karantarwa, domin bai iya karanta littafi balle ya karantar. Yana gudun ya yi amfani da haddashi ya kuskure, kuskuren ya kasance tamkar ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda take al'ada ta mutanen kirki, sahabbai da tabi'ai da sauran salaf. Akwai irin su Abdullahi bin Mas'ud, gabanin ya karanta hadisi guda na Annabi sai ya yi kuka, idanuwan shi sun yi jajir, kwarin idon shi ya cika da hawaye, sai ya ce Annabi ya ce kaza, ko kuma dai ya faɗi magana kwatankwacin wannan ko mai kama da wannan, domin tsoron kada ya yi ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan malamin Abdullahi bin Wahab ya karɓa hadisin daga Yunus, shine al-Imam Abu Abdullahi Yunus bin Ubaidillah bin Dinar, ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci waɗanda suke da martaba ta ƙoli a cikin siƙoƙi. An yi mishi take da siƙatun sabtun fadilun warra. Kun ga yana da titles da yawa ko? Wanda shi ne a'ala maratibi ta'adil, ya zamanto a siffanta ka da siffofi na ta'adili sama ga ɗaya. Domin samun tarjama shi, ƙarin bayani kan shi, samu littafin Tahzibul Kamal, juz'i na 3, dattijo na 1568, Tarihul Kabir na Imamul Bukhari, juz'i na 8, shafi na 402, Tahzibut Tahzib, juz'i na 11, shafi na 442, sa'annan Ta'jilul Manfi'a a ainihin dattijo na 1215. Shi kuma ya ce ya karɓo daga Imamu Zuhri, shine an Ibn Shihabin. Ibn Shihabin shine Abu Abdullahi Muhammad ibn Muslim bin Ubaidillah ibn Shihabin Az-Zuhri, malamin da ya fara rubuta littafin hadisi faɗin duniyar nan. Ya haddace Alƙur'ani cikin kwanaki 80, wanda a karatunmu na baya na yi bayani game da wannan malamin, waton Ibn Shihabin Az-Zuhri. Ibn Shihabin Az-Zuhri ya ce an Sa'id ibn al-Musayyib, ya karɓo daga Imamu Tabi'ina Sa'id bin al-Musayyib, wanda malamai suka ce idan aka cire sahabban Annabi, al'ummar Annabi Muhammad babu kamar Sa'id bin al-Musayyib. Wasu malamai suka ce a'a, ba shi ne ba, wanda an mafifici shine Uwaisul Qarni, wanda shi Uwaisu yayi zama lokacin Annabi, yayi gurin ya zo wurin Annabi ya kasance cikin sahabbai. Mahaifiyar shi ta sashi wani aiki, aikin lambu, idan ya gama ya je ya ga Annabi. Yana aikin lambun, yana kammala aikin lambun sai labari ya ce mishi cewa Annabi ya bar duniya. To sai dai Annabi gabani ya bar duniya, mala'ika Jibril ya faɗa mishi yana da wani babban masoyi, yana da wani babban amini wanda ke matuƙar son shi, amma ɗa'ar mahaifiyar shi ita ta hana mishi ya zo gare shi. To idan ya zo a faɗa mishi ɗan aljanna ne. Suka ce to wannan shine mafi daraja. Wasu suka ce Abu Idris Al-Khawlani shine mafifici, wanda Aswadul Anasi, ɗaya daga cikin annabawan ƙarya, ya kama ya jefa cikin wuta domin ya ƙi imani da cewa shi annabi ne. Sai ga wuta ta kasance aminci da sanyi gare shi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata ga Annabi Ibrahim, ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Annabi ya ambata ma Ammaru bin Yasir yace ya na rukuni bardan wa salaman ala Ammarin kama kunti ala Ibrahim. To shi ma wannan ya fada cikin wutan, wuta bata ƙone shi ba.
Ya dawo garin Madina yana sallah. Umar ya dube shi, ya mai da dubi, ya ce, "E, ba kai ne mutumin nan da aka ce an sa wuta ta ƙi ƙona shi ba?" Ya ce, "A wani nan." Ya duba ya ce, "Kai kai ne." Daga baya Umar ya ce, "Don Allah daga hannu kai mini addu'a, ka roƙar mini Allah ya gafarta mini dukkanin kurakuraina." Wanda aka je yaƙi, ya ambaci sunan Allah, ya ce mu musulmi su tafi, teku ya gitta, musulmi suka taka da dawakinsu da raƙumansu da waɗanda suke ƙasa, suka taka saman ruwa suka tsallake wannan tekun, babu wanda koda ƙafar shi, babu wanda koda ƙafar shi ta jiƙe. Bayan sun tsallake sai ya waiwayo ce, "Akwai wanda ya mantuwa a jiya ɗauko mishi?" Abu Huraira ya ce, "Wallahi tare da ni aka yi haka." To malamai suka ce magana mafi daidai ita ce a fagen ilimi babu kamar Sa'id bin al-Musayyib. Sa'annan a wani ɓangare na ainihin samun wata daraja da kuma ɗaukaka wadda ba ɓangaren ilimi ba, shi kuma babu kamar Uwais al-Qarni. Sai ya kasance Abu Muslim al-Khawlani yana bayan su a cikin daraja. Sa'id bin al-Musayyib a takaicen takaitawa an haife shi hijirar Annabi na da shekaru 4, sa'an nan ya bar duniya alhalin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malamai suka yi saɓani, tana da shekaru 60, 70 da wannan tsakanin malamai sun yi zantutuka sama ga zance bakwai. Ya yi karatu ga hannun manyan malamai daban-daban irin su Ali ibn Abi Talib, Usman bin Affan, Abu Musa al-Ash'ari, Ummul Mu'minin Aisha, Abdullahi bin Abbas, Abu Zarrin al-Ghifari, Abu Huraira da makamantansu. Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi ya ce kai ya yi karatu ga hannun al-ashara al-mubashsharuna bil janna. Malamai suka ce Al-Hakim ya yi kuri a wannan gurin, bai yi karatu daga hannunsu ba ga baki ɗaya. Akwai dai malamin da an tabbatar da cewa ya yi karatu ga hannunsu ga baki ɗayansu, amma ba wannan malamin ba. Malamai suka ce wanda ya yi karatu ga hannun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam al'ashara al-mubashsharuna bil janna shine Qaisu ɗan Abi Hazim. Shi kaɗai ne a cikin al'ummar Annabi ya yi karatu ga al'ashara al-mubashsharuna bil janna ga baki ɗaya. Wannan Sa'id bin al-Musayyib yana cikin fuqaha sab'a, wasu jigogan malamai ne waɗanda duniya ta yi saranda gare su idan dai ana maganar ilimi, wanda Ibn al-Musayyib shine na farko, sa'an nan Qasim ɗan Abubakar ɗan Muhammad, Muhammad ɗan Abubakar As-Siddiq al-Akbar, sa'an nan Urwa ɗan Zubair, Zubairu ɗan Awwam, tabbashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sa'an nan Kharija ibn Zaid, sa'an nan Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf, sa'an nan Suleiman bin Yasar, sai Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba bin Mas'ud. Wasu malamai suka ce a cire Suleiman bin Yasar a maye gurbin shi da Salim bin Abdullah bin Umar. Su ake kira fuqaha sab'a, babu lokaci balle in yi bayani a kansu. Mafi ingancin shekarun da wannan malamin ya bar duniya ita ce shekara ta 94 bayan hijira, shekarar da ake kira sanatul fuqaha, shekarar malamai, shekara ce da aka samu sama ga manyan malaman musulunci 100 suka bar duniya, wadda a wannan shekarar ne aka haifi Imamu Malik. Shekara kaminta Anas bin Malik ya bar duniya. Shi kuma ya ce ya karɓo an Abi Huraira, daga Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, wanda mun yi bayani akan Abu Huraira har ma game da musuluncin shi da musuluncin mahaifiyar shi da kuma yawan hadisan da ya ruwaito.
Abu Hurairah ya ce, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kala ya ce, alfitratu khamsun, ɗabi'u da siffofi na fidira guda biyar ne. Malamai suka ce ma'ana a nan khamsun min alfitira, akwai wasu ɗabi'u biyar daga cikin fitira, ba ana nufin biyar kaɗai ba ne. An gane wannan? Al'ihtitanu, na farko yin kaciya, wal istihdadu wa qassu sharib wa taqlimul asfar wa nataful ibid, aske gashin mara, cire gashin baki, yanke afai akaifa da kuma tsige gashin hamata. Waɗannan guda biyar su ne alfitira. Da fatar an fahimci wannan. Ƙarin bayani kan hadisin sai wani sati idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu. Na takaita ne cikin matanin hadisin, ban faɗaɗa bayani ba saboda lokaci. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu, ya sa karatun nan ya kasance sanadiyar tsira gare mu ba sanadiyar halaka ba, ya tsare mu daga ilimi wanda bai da amfani, ya gafarta muna kurakuranmu, abin da muka karanta daidai kuma ya ba mu ladashi, wanda muka yi kuskure ya ganar da mu daidai ya ba mu ikon gyarawa, ya sa aljanna firdausi ita ce makomanmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.